Iran mun bambanta da ita. Mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida, amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa musulunci kuma sun zama gata wa musulmi. Mu a addininmu na musulunci, faɗa ko tsakanin kafirai ya tashi, to tsayawa muke mu kalli su kafiran, waye da waye suke faɗa, waye da waye suke faɗa. A wurinmu, yadda hidaya ƙur'aniya ta nuna mana, shiryarwa ta ƙur'ani, ba mu da maƙiyan da suka kai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon wannan tasha ta mai suna Tashar Musulunci TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu. Insha Allahu ta'ala, a yanzu da mu haɗa ku da ƙarashin wannan bidiyo na Sheikh Abdallah Mahmud Adam dangane da yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen Yahudawa.
Mu a addininmu na musulunci, faɗa ko tsakanin kafirai ya tashi, to tsayawa muke mu kalli su kafiran, waye da waye suke faɗa, waye da waye suke faɗa. A wurinmu, yadda hidaya ƙur'aniya ta nuna mana, shiryarwa ta ƙur'ani, ba mu da maƙiyan da suka kai Yahudu, ba mu da su a duniya. Haka Allah ya ce: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku, sadaqallahu alazim. Ba mu da wa'inda suka kai su a duniya, inda rigima ne da ƙiyayya, ba wanda suka kai su. To lokacin da suke rigima da wani, ko da ba musulmi ba ne, a ce su da Kiristoci ko kuma su da Majusawa ko su da 'yan wani addini, addinin Hindu ko wani abu, to wa'yancan za mu fi fatar su yi nasara a kansu. Ba wai don wa'yancan ɗin 'yan uwanmu ba ne, sai dai ababe ne guda biyu marasa kyau, amma ɗaya ya fi ɗaya haɗari, to sai ka zaɓi mai saukin haɗari. Haka kuma idan Kirista suna faɗa tsakaninsu da Majusawa, to muna goyon bayan waɗannan Kiristocin ne, saboda sun ɗan fi dama-dama in mun kwatanta su da wasunsu, tare da cewa su ɗin ma abokan rigimarmu ne alal hakika, to amma sun fi dama-dama. An ce wai da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi, haka Bahaushe ce. To Iran mun bambanta da ita. Mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida, amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa musulunci kuma sun zama gata wa musulmi. To mu maganar musulunci muke, ba maganar aƙida ko mazahabanci ko ƙungiyanci ba. Don haka waɗannan kalmomin nawa, mutumin da aka cika mai ƙwaƙwalwarsa da hargitsin siyasar duniya da maganar ƙungiyanci da mazahabanci da ɗa'ifiyanci, ba zai taɓa fahimtar ta ba, domin shi an suranta mai wani abu ne a ransa daban saɓanin musulunci. Da haka shi ɗa'ifiya da ɓangaranci shi ne abin da yake karewa. Duk lokacin da ka zo kana magana akan alwaƙi'ul islami, to shi ba ma ba ta wannan yake ba, don ba akan wannan aka gina shi ba, akan wani hargitsi da shirme aka gina shi. Ganin ka yake a matsayin wanda baka fahimta ba ko baka gane ba, yana da irin abin da zai jefe ka da shi, yana da irin sharrin da zai maka. Amma wallahu min wara'ihim muhit. Ita haƙiƙa ba ta canzawa. Duk yanda ka ɗauki tsawon zamani kana inkarin haƙiƙa, kana canza lamura yadda suke, ana nan in dai canza sun kake, sai Allah ya kawo ranar da asirinka zai tono. Wayanda kake yaudarar masu rabon su gane, su gane cewa fa ashe kawai da gwara kansu kake. Sadda muka taso akan wannan, mu ma duk aka gina mu, sai ake nuna mana ai da wayannan mutanen Iran din gwara ma Yahudawa. Akan haka aka gina mu, ko akan wannan muka ginu. Ai duk rigimar da kuka ji suna yi da cacar bakin nan su da Yahudawa, ai ƙarya ne, ai a ƙarƙashin ƙasa bakin su a haɗe yake. Kaga da yake ƙarya ce da siyasa ake ta gina mana a ƙwaƙwalwarmu, a kwan a tashi wannan ƙaryar yau ta bayyana, sai dai kai ka ci gaba da yaudarar kanka.
Amma duk wani mai gaya maka haka, an yi walƙiya Allah ya fallasa shi, ka gane cewa ƙarya yake. Su masu gaya mana hakan su suke haɗafa da Yahudawan, su suke ɗasawa da su, su ne tattalin arzikinsu yake hannun Yahudawa. Amma sai su fito a zahiri abokan rigimar Yahudawan na haƙiƙa, saboda muna da bambancin aƙida. Shi yasa aka ce wai 'yan zindiƙai waɗanda ba su da addini, almaniyun, suke cewa addinu afyunu shu'ub. Aƙida wani lokaci yadda ka san wiwi haka take, sai ta kiɗima ka. Ga abu fafari ne amma sai a ce ma baki ne kuma ka yadda. In aka sa ma wani ra'ayi a zuciyarka, aka shaƙe tunaninka da shi, sai a dawo ga yadda abu yake, ga nan yamma, nan ne yamma, amma sai a ce ma gabas ce kuma ka yadda. To su waɗanda suka cika mana kwakwalwarmu a baya da wannan ruɗanin, su ne suke tare da Yahudawan, kuma ya bayyana fili kowa ya gani. Amma kuma sai su zo su ce mana ai wayannan mutanen Iran ɗin ai su ne masoya, ai tare suke da Yahudawa, ai kaza kaza kaza. To amma aka ce satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ba sa barin komai sai sun fito da shi yadda yake. To yanzu akwai wani wanda zai iya fitowa ya ce rigiman nan ta ƙasar cin zali da mamaya da Iran shirin fim ne? Akwai wani mahaluki ka'inan mankana da ya isa ya faɗi haka? Muna da bambanci da su ta ɓangaren aƙida, kuma ba maganar sharhin aƙida ake ba. Magana muke akan haƙa'iq, haƙiƙanin abin da ke faruwa, a kansa muke sharhi, muke magana. Amma ko mun so ko mun ƙi, sun yi abin da mu da masu irin aƙidanmu da waɗanda muka dace da su a fahimta ba su yi ba, kuma sun zama gata wa musulunci da musulmi, kuma sun zama barazana ga maƙiyanmu. Kuma ba don su ba yanzu maganar da ake, wannan yankin da ake cin zalin 'yan uwanmu da yanzu an shafe shi a doron ƙasa. In ba don falalar Allah da ya kawo su suka tsaya wa 'yannan mutanen ba, da yanzu wata magana ake. Domin duk duniya ta juya musu baya, su ne suke taimakon su. Akan wannan muna musu jinjina, muna roƙon Allah ya taimake su.
'Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.